Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ويتولى في منزله ما يتولى الخادم من مهنته.
Wace tawalla fi manzilihi, manzo Allah mai tsira da mace Allah na jibintar al'amari a cikin gidansa, ma ya tawallal khadimu min mihnatihi, abin da mai hidimar gida zai yi na aikace aikace, annabi alaihi a cikin iyalinsa shi yake tashi da kansa. Wato dai ya saka kaya kamar na mai aiki, ya saki jikinsa sosai inda zaka tarar ma'aikaci hadimi ya zage yana yi, to haka yake alaihi salam.
ويتسمت في ملاءته.
To kuma in ya fito waje ba haka ba, ya tasammatu,
حتى لا يبدو
sai ya kyakkyawar shiga fi mala'ihi, ita ce tafi zama daidai a ruwayar. Mai mala'atihi a cikin riga, fi mala'ihi kuma cikin jama'a, jama'ar da sahabban sarbanin la'alai da kuma bakin da suka zo, to a cikinsu zai fito da kyakkyawar kama, hai'arsa mai kyau, ga ƙira jikinsa kyakkyawa, kuma ya saka tufafi kyakkyawa, kuma an yi su daidai ba bargada balla ba, cewa da rigar da waye komai saiti yake yi.
حتى لا يبدو منه شيء من أطرافه.
Yau wato kuma duk wani abu na jikinsa gefe baya fitowa, shi sa na zo da wannan. In ya zauna daman kurkusa yake yi a gurin zaman. In ya zauna zai kwantar da kafarsa ta dama kuma zai ɗaga ta, babban ƙaramin ɗan yatsan shi zai taɓa doron ƙasa, ƙafar hagu, ƙafar dama ko babban ɗan yatsa, kuma sai ya saita su da za ka saka rula za ga ɗaya bai gota ɗaya ba, duk suna kallon inda yake kallo. Alaihi to sai ya ɗauko mayafin sahuliya sai kuma ya rufe ɓangaren gaba ɗaya, ba wanda zai ga ƙaurinsa a waje, alaihi ba wanda zai ga ‘yan yatsunsa a waje, ba wanda zai ga dunduniyarsa a waje. To haka yake ya rufe. Shine talaka hatta la yabdu minhu shay'un min adrafi, to wani gefensa ba zai fito ba, ya rufe shi gaba ɗaya. A wannan ka'idar duk asharafu al-muhtashimin masu kunya a wannan zamanin, inda za su zauna cikin jama'a to haka suke yi. Ba mutum baya zaman da zai fito tsiraici tsiraici a dinga ganin jikinsa ko ina, da ya fito cikin mutane haka za ka ga yayi alayhi salatu wassalam. Wanda shine ce mana irin wannan da ya ne wata rana da hantsi ya yi wannan shigar haka, ya saka hula kamar wannan da wannan irin sake-saken da hular haka sahu a wannan hijaziya, sai ya kishingida haka, yana kishingida yana kallon mai shigowa daga masallaci. Sai mutanen Makka suka turo Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, lokacin bai musulunta ba, suka ba shi abun duniya, suka ce wannan bakon da izo, yanda Allah ya baka harshe in kai waƙa take shiga, harshen ka takobi ne ga yawa jini na wuce, je ka kai masa zambo. To shine ya leƙa, sai ya gan shi sannan zai zambon, yana kallonsa yana rufe da saule da wannan hular ya kishingide, sai annabi alaihi ya daga kansa haka, sai suka yi arba, sai Hassan ya faɗi a sume, sai faɗi, aka ɗaga shi ya tashi, Sai ce bai taɓa tsammanin Allah ya taɓa halitta irin haka ba, bai san Allah ya taɓa yin irin wannan ba. To shine yayi wannan baitukan da ya masa: wa asana minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kuligita mubarra'a min kulli aibin ka annaka qad kuligita kama tasha'u. To haka yake alayhi salam ya fito, akwai ban sha'awa ƙwarai da aniya. Wanda Abu Huraira ya ce ya taɓa ganin sa wata ran ya sako jubba ja, hannun ya zo masa har tsintsiyar hannu, wuyan hannu. Da ya zo alola sai hannun ya ƙi fita, sai zare hannunsa ya haka ta ciki, ya wanke hannunsa ya alolar. Ya ce tun da yake bai taɓa ganin wani abu bai ban sha'awa wanda yake burge ɗan ada irin wannan garin da yawa annabi, bai taɓa ganin wani launi ko ame abin da ya bashi shi a burge shi da kyau da ya gigita shi irin yadda ya ga annabi a da wannan jubbar ya saka alis ya fito cikin mutane.
وحتى كأن على رؤوس جلسائه طيرا.
Yawwa, to in ya zo ya wannan zaman akwai kwarjini, saboda haka wanda suke abokan zamansa saboda kwarjininsa alaihi salam da jin nauyinsa alaihi salam da kuma girmama shi da suke alaihi salam, kai ka ce tsuntsu ne wato a kawunansu, tsuntsaye. Shi tsuntsu baya sauka abu sai abin da ya wato nutsatsen abu ne shiru yake, to shine yake tsawa akai. Yana sauka kan kututtule, yana sauka kan gini ko katanga, to haka suke zama, kai ka ce kututtule ne, ba motsi ko ɗaya ɗit za ka ga sun yi. Saboda suna ganin kwarjininsa alaihi salam, suna girmama shi kuma suna jin nauyinsa, kuma suna sane cewa wannan bawan Allah da yake zaune a nan alaƙarsa da al'arshi take ko a wani lokaci, ko yaushe yana tare da al'arshi ne, duk abin da zai zo haka yake. To da haka suke jin nauyinsa sosai.
ويتحدث مع جلسائه بحديث أوله.
Sannan yana zance da wato abokan zamansa bi hadisi awwalihim, da zancen na farkonsu. Ma'ana biyu ce da shi. An ce yana ɗaukan sukan iya ba shi labarin rayuwarsu da suka yi a jahiliya, yana sauraro, ya saki jiki iji duk abin da suke yi, yana wannan. Akwai wanda ya yi masa irin wannan, in ka duba annazarat ta lafiyar Manfaluɗi a wajen muƙaddimarsa, za ka ga yana maganar a gazalul gazal indi gazalul ashiqina wa kaza wa kaza wa kaza, yana ta lissafi, sai ke cewa kuma abubuwan suna tana masa wato jahiliyatul arabiyatul ula. To sai yake cewa buka'un nabi, da kukan da annabi alaihi salam ya lokacin da ɗaya daga cikin sahabban yake ba shi labari cewa kafin na musulunta mai ɗaki na ta haifi ɗa, ta haihu bana nan, sai ta fi ya mace, sai ta je ta ɓoye ta a danginsu. Da na zo yaya ta ce ai an haihu amma ɓari ake, an je an haƙa an yadda ɓarin. Sai ce to, sai bayan an samu shekaru yarinya ta ɗaga ta samu kamar shekara 10, sai ta ga alamar watakila zai sauko, sai ta sa aka zo da ‘yar. Da aka zo da ita aka zauna, da ya shigo sai ya ganta ce wannan kyakkyawar yarinyar fa, ga ta nutsatsiya mai hankali, duk ya gama yabanta. Da ta ji wannan sai ta saki jiki, sai ta ce ai wannan bari da na ce maka na yi, ai ba bari ne ba, ita ce na haifa. Ce to madalla. Ashe daga jin wani sai fita, ina zuwa bayan gari kawai sai haƙa rijiya ta binne ta ya tara. Sai ce da uwar ba ne ita mu tafi nuna mata nan zaga-zagar don bata saba da nan ba. Sai tafi da ita ya nuna mata, yana mata nan, yana zuwa yana gyaran rijiya inda zai saka ta ya samu wani zai cusa, sai ƙasa ta dinga zuba a gemunsa, sai yana ta tashi tana kaɗewa da isin kuce ta ko zai jefa ta ciki. Baba me za ka mun mai da ƙasa yake, yana zubawa yana zubawa, sai da ta hau yana kai yana dan yana ta da duniya a kai ta tsalle, ya daina jin motsin ta ko so ɗaya. Sannan ya dace da uwar na gama abina. Sai annabi da ya fashe da kuwa kawai kama hawaye. To yana iya sauraron sa irin wannan. Sannan yana ɗaukan bi hadisi awwalihim, wato zancen na farkon su, zaman gurin zaman annabi alaihi babu harigido, Idan aka zo aka zauna a majalisar ilmin wa hilmin wa waƙare, akwai nutsuwa. Idan mutum ɗaya ya fara magana, duk majalisin ba wanda zai sa baki, ba wanda zai zo yana magana wani yana hankoro shi ba ya karbo da tasa. Wannan alama ce ta rashin tarbiyya, alama ce ta rashin ganin girma, alama ce ta rashin nutsuwa. In yana ɗaya fito yana gaya masa magana alaihi, to gaba ɗayan majalisin kowa shiru zai yi. Annabi alaihi shi kaɗai zai dinga sauraro. In ya gama maganar, annabi alaihi ba zai sa baki ba, ba zai bar wani ya sa baki ba sai ya tambaye shi, shin ka gama ba ka da abin da za ka ƙara? To in ya gama ba shi da abin da zai ƙara, in amsa za a bashi sai a bashi, in ba na amsa ba ne to sai a sauraro wani. Shi ma wanda ya fara to ba ne sake sa baki sai ya gama. Shine bi hadisi awwalihim.
ويتعجب مما يتعجبون منه.
Sannan yana mamaki da abin da suke mamaki da shi. Shi abin mamaki shine abin da ya zo maka ka rasa dalilinsa. A nan mamaki yake, ka ga abu kayi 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 ka rasa ya aka yi. Kamar yadda Bahaushe idan ya ga wani abu an kera ya rasa yadda zai ce Banu Isra'ila. A shi kenan wai mamaki ya rasa ta yadda aka yi, shi ke sai tsaya a nan. To a shine abin mamaki. In ya ga suna mamakin wani abu, alayhi salam baya kushe su ci wani ai ba abin mamaki ba ne, a'a, dan ya daɗaɗa musu da saboda husnul khuluq. Shi ma abin da suke mamakin sai ya mamakin sa. Eh, har in akwai neman ƙarin bayani ma sai ƙara tunkuɗo ka a zancen. Ce kaza, to ya aka yi kaza kuma? Matansa na gida su ma yana masa irin wannan alayhi salam. Da aka ce kaza aka ce kaza, to kuma sai yaya? To sai mutum ya ji daɗi, sai ƙara tunkuɗo ta fito da abin da yake cikin zuciyarsa.
ويضحك مما يضحكون منه.
Kuma yana dariya da abin da suke yin dariya. In suka samu wani abu da suke ta dariya, shi ma alayhi salam yana dariya, amma an san shi tasa baya kyakyatawa, ba a yin dariya da bakinsa zai fito a ga ciki, sai dai wushiriyarsa kawai ta fito. Lokacin da yake kawai su dinga ganin kamar lantarki ake harbawa a guri, tar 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 tar, haka yake alayhi salam.
وقد وسع الناس
Bishiruhu wa adluhu.
وعدله.
Wato bishiruhu fara'arsa ta yalwaci mutane gaba ɗaya, saboda mai fara'a ne. Saboda ya ce bai taba ganin annabi alaihi ba tare da murmushi ba, har abada bai taba gani ba. To fara'arsa ta yalwaci mutane, wa adluhu da adalcinsa shi ma yalwaci jama'a. In an zo an zauna a gurin, babu wanda zai ji a ransa wane ya fi ni, daidaita su yake a gurin zama da duk abin da za a yi na huɗa, wane zai magana a saurare shi, wane duka. Amma duk da wannan kowa ya san matsayinsa da ƙimar da yake da ita a gurin annabi alaihi salam. In an zo a zaune haka suke, amma kowa ya san sai na Abubakar ba daidai yake da kowanne ba. Kowa ya san sai na Umar yana da wata matsayi, ya san sai na Usman yana da wani matsayi, ya san sai na Ali radiyallahu yana da matsayi, su Sa'ad ibn Abi Waqqas duk suna da matsayi. Amma an zo gurin zama daidaita su yake, ba wanda zai ji a ransa an fifita wani, an saurari wani, ni an ki sauraro na. Baya yin wannan alisa, ko baya bari abin da wani zai ji kunya, ba zai bari ba. Da abin da ya taso, kaga shi sa za ka ga wajen maganar cin naman raƙumi ai ya zama saɓani na malamai. Kaga a Maliki an kaga sa alola aka gaso maka naman raƙumi ko aka dafo shi ka ci ba komai. Amma a wata mazhabar in ka ci naman raƙumi alura ka ta warware. Shi kuma akan gurin zaman ne, an zo ana zaune ana majalisi sai aka ji abu na wari haka, aka tabbatar hutu ne daga wani, to ba wanda zai magana. To duk da alola suke, idan lokacin sallah yayi, wanda duk ya tashi ya je ya sake alola, to ya ta tabbata shi yayi. To saboda kare shi, kafin a tashi alola sai aka kawo naman raƙumi aka ci. Sai annabi alaihi sai ce tunda mun ci naman raƙumi ko ya tashi ya alola, sai ya kara wancan. To aka yi, to za ka malikiya suka ce ba wai ƙa'ida ba ce an ci naman raƙumi alola ta warware. Wannan annabi alaihi salam ya hikima ne saboda kare mutunci na sahabban sarwana alaihim. Da aka malikiya an kaci naman raƙumi alola ka tana nan. Wanda suka ɗauki doran kalmar su suka ce kawai alolar babu shine.
La yastafizul ghadabu.
La yastafizzuhul ghadabu, fushi baya fuskarsa ya sa shi ya ɗaishu. Faɗi wata kalma marar daɗi ko aiwatar da wani marar daɗi shine ɗaishu. Baya samun wannan. Duk abin da za a yi alaysa an nutsa yake, an nutsa yake, baya firgita, baya hankali ya tashi arkamanni sun canja an wani birkice, babu.
Wala yuqassiru anil haqqi.
Sannan ko baya takaita akan gaskiya. A nan me yake nufi? La yastafizzuhul ghadab, fushi baya fusgarsa. Ma'anar wannan halimi ne, bai haƙuri ne da san hali. Wannan san haƙurin nasa, la yuqassir ma'a hilmihi la yuqassiru anil haqq, ba takaita akan gaskiya. Duk abin da yake na gaskiya, duk haƙurinsa, in ka zo da abin da ba na gaskiya sai ya yanke shi, in abin da gaskiya sai ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. Akwai hazmu tare da shi alaihi yanzu nan komai izo zai ɗau mataki, baya sako-sako, a kuma lokacin da ya dace ke ɗauka kawai. Wani aka ɗauka halimi ne, in aka yi abu zai kawo da kai haƙuri, to sai a ɗauka za a zo a yi cin kashi a yawa ya bari. A'a, ana barin abin da ba daidai ba zai mai da kai kan hanya ba take nan.
Wala yakun ala julasaihi.
Ba kuma ya ɓoye wani abu akan abokan zaman sa, ya rufe wani abu a zuciyarsa, ba haka yake so ba, sai ya shiru. In wani abu sai nuna musu da ido, baya yi. Da wannan haramun ne akan annabi alaihi salam su yi, domin ha'inci ne, su ba za su yi ba.
Yaqulu nabiyyin an takuna
Yana cewa kha'inatul ayuni, bai kamata ba a ce, ko bai inganta ba, ko bai kamata ba, ko bai dace ba. An ce wannan ma kana ma'ana uku: ma yan bagi, ma ya liƙu, ma ya sihu. Da ta ɗau wannan linabiyin an takuna lahu kha'inatul ayuni, ya ce annabi yana da kha'inatul ayuni, ana son wani abu sai ya kifce ko ya nuni da ida haka, in yayi sai a gane abin da ake nufi, a ba zai taɓa yin wannan ba, domin duk annabi alaihi salatu wassalam Allah ya hana su wannan.
Fa in qulta ma ma'ana qawlihi li Aisha radiyallahu anha dakhil alayhi.
Dakhil Ya ce in ka ce me ma'anar faɗarsa ga Aisha radiyallahu anha fi dakhil alaihi, ga wanda ya shigo cikin gidansa.
Bisa ibn
Ibn al-ashirati, Dan dangi ya munana.
ashirati.
Haka ya ce falamma da khala, Amma da ya shigo ciki kuma alana lahul qawla, Sai kuma ya tausasa masa zance, Kuma ya dariya da su.
Ma da kala. Ala lahu qawla. wa da hikama. Falamma kharaja
Amma an ce ana jin oye na tubin hisin ne, daga kawai yake, shi wani irin mutum ne, al'ummarsa tana jin maganarsa, ana yi masa biyana da magoya baya, saboda haka kurin a miƙe yake. Annaba na cikin gida sai gan shi kurin ya shigo ba sallama. Ce yaya? Sai ce ni ba na sallama zan shigo guri. Ya gana na Aisha na ce ma haji humaira, raƙumi nawa zan baka ka bani? Sai Aisha ta ce man haza? Sai ce a hamaku ƙaumihi. Haka annabi ce masa, wawan al'ummarsa ne wannan, ai baya sallama. Sai ce to daman da ya jiwo muryarsa zai shigo zai ga mata bisa akul ibn al-ashirati. Ya ce to zauna. To shine ya zauna, aka faranta, aka yi magana, aka yi komai, shikenan. Haka ya ce masa, ya ce waye wannan? Haka ta ce waye wannan kowa? Sai ce a maƙo ƙaumi ko mu da ana yi masa biyayya ko mu tubo, yana da jama'a a bayansa, wannan ke sa yake yin abin da yake so. Amma kuma lokacin bai musulunta ba, to da aka tausasa masa kuma a ƙarshe sai musulunta.
Sa'alatu an zalika qala min sharri nasi man ittaqahu
Nasu bil sharrihi. Da ya fita sai Nana Aisha tambaye shi aka yi aka Rasulullahi, sai ce inna min sharrin nasi man ittaqahu nasu li sharrihi. Sharrin mutane shine wanda yake mai shari a cikin mutane, shine wanda mutane suke kiyayarsa saboda sharrinsa.
Yana da shari sai a kiyaye shi, yanzu zai haifar da matsalar da ba a san iyakacin ta ba, sanin za ta tsaya ba.
Kaifa jaza an yuzhirahu
Khilafa ma yuhdinu. To sai alƙali ya ce to ya halitta ga Annabi alaihi ya bayyana masa sabanin abin da yake zuciyarsa, da ya faɗa a can da kuma yazo sai masa sabanin haka.
Wa yaqulu fi zahirihi ma qala.
Kuma a zahirin sai ya faɗa masa abin da ya faɗa.
Fal jawabu.
To amsa akan wannan, to da matsalar wato na mahallin rikicin kenan. Alƙali yana ta ƙoƙari ne mu ya fidda mu daga haɗari, domin wa'annan abin da suke faruwa idan ba a yi bayani ba yanzu nan sai mutum ya danganta wa Annabi alaihi na ƙasa. To yana danganta masa na ƙasa kamar da bara muka karanta, ya ce yanzu nan za a sa mutum a ƙuriya ta wuta a banke shi kawai, ba ruwan Allah da wannan. To shi sa ake ta ƙoƙarin riƙe hannu saboda faɗa wuta ko ma jibari, kada ma jibari ya jefa kansa a wuta, sai a kare mutum. Sai ce amsa
To فالجواب أن
fi'ilahu sallallahu hana istilafan limislihi. Annabi mai tsira da mace Allah wannan aikin nasa istilafan domin shawo kai ne da kwantar da zuciya limislihi da kwatankwacin irinsa,
تقريبا
da nafsi da kuma daɗaɗawa shi wannan da ya shigo din,
ليتمكن
domin imaninsa ya ƙarfafa ya zauna.
ويدخل في
Fil islami bi sababihi atba'uhu. Sannan da kula fil islami bi sababihi atba'uhu, mabiyansa saboda shi kuma sai shiga musulunci.
ويراه مثله.
Wani kwan insa sai ya gani fayan jaziba bizalika ilal islami, sai ya jawo zuwa musulunci saboda wannan. Dai siyasa ce ta musulunci da ake jawo mutane. To wanda ya san mutane haka yake. Mu yanzu da yawa mutanenmu suna yin siyasa amma ba santa ba. Ba a siyasa da tsiya-tsiya da duka da zagi, ba siyasa ba ce. Siyasa da jawo kai aiki. Wanda suka wuce can zamanin su Sardauna, su Aminu Kano da sauransu, mafi yawa hikima ake a jawo mutum. Akwai wanda aka ce ya taɓa irin wannan, ya zama turu. In an zo Sardauna izo Kano sai ce ba ma yi, ko me za a yi ba za mu ba. A aika masa da riga sace, ya karɓa ya kaɗe, ce ba za mu yi ba. Aika masa buhun abinci, ce ba za mu yi ba. Shi kuma ya ƙi haƙura, sai dai dinga bi a hankali, wai shi wannan a duniya me ya fi so ne? Kai bincika aka ce ɗanka ya abin da ya fi so a duniya shine keke. Duk abin da yake so a rayuwa so ke mallaki keke. Aka je aka so sabo aka ba shi. Ai yana zuwa kawai sai ya faɗi, ya ce ai na bi. Sai da aka gano weak part ɗinsa, lagonsa. To haka siyasa take. Idan aka ce ba a yin ka, to ba zage-zage zage ko ka tura a doddoki muta, a'a, yi ƙoƙari ka gano me lagon mutane, warware musu, to sai ka mallake su. In ka mallake zukatansu shikenan. Amma in ka fi ƙarfinsu, zukatansu ba sa tare da kai, wata sai sun balle maka. To Annabi sai ɗora mu yanda ake wa ɗan adam a shawo kansa, a mallake shi, to sai ya amfani, a amfana da shi, ya amfanar.
ومثل هذا على هذا الوجه
Kwatankwacin wannan abu sa wannan fuska
قد خرج من حد
wadara duniya
إلى سياسة
diniya. Cewa kwatankwacin wannan ya fita zuwa mudarati na duniya, wato irin hikima ta rayuwar duniya da za ka yi ƙoƙari ka zauna da mutum lafiya, ya tashi daga wani ya koma siyasar lahira. Domin wannan duk abin da Annabi alaihi ya masa an yi ne saboda musulunci ikaru, musulmi imani ya shige shi, irin irinsu su gani su yadda. Wannan shi yasa ya haka alaihi salam.
وقد كان يستألفهم بأموال
Lillahi al-aridati, ya kasance yana shawo kansu bi amwalillahi al-aridati, da dukiyar Ubangiji wacce take maɗuɗiya, maɗuɗiya mai yawa.
فكيف
Kalimatin layyana, to ya kuma da kalma wacce take mai taushi, ya ba da dukiya ma kuma kalma wacce take tafi sauƙi, ai ita ce abula yayi nan da nan.
Qala Safwanu.
Safwan ya faɗa.
Laqad
Amma an san Ibnu Umayya yake nufi anan, saboda a cikin sabon Annabi alaihi salam akwai Safwan guda 16, sai an yi hattara ake gane wanne ake nufi. Sun koyi su 16, kowanne sunansa Safwan, amma wannan Ibnu Umayya shine al-Makhzumi.
Qala Safwanu laqad a'tani wa huwa abghadul khalqi ilayya.
Har gane ce ya bani lokacin shine mafi kiwa a cikin zuciyata, a cikin duk halittar Allah, yace ba wanda yake ki irin Annabi alaihi salam. Shi sa ai lokacin da aka zo fatahu Makka, to yana cikin wanda Annabi alaihi in an gansu a kashe su, a kashe su. Ka san shine ya koma wajen Jabal Khandama ya tunga da shi da Ikrimatu dan Abi Jahal, ya kuma tara matasan Makka, aka zo duk yan hayaki suka je Jabal Khandama suka yi tunga, suka ce danna manyan gari sun yadda za an cinye su, mu ba mu yadda ba. Abu Sufyan ya yadda Makka ta faɗi, Annabi ya shigo da dakaru sun kai 10,000, ko ne da migifar a kansa ba a ganin idan sai kwa idan kawai. So duk sun saka hadid da takubba ga yawo jina wuce suna wawal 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 ga ma sunan. To shi kuma Safwan ne sai ba zan yadda ba. Wayan sun ga Badun Dinar suka ce ba za su yadda ba, sai suka je Jabal Khandama, sai anan za su tsaya sai a yi daga da su. Annabi alaihi yana zuwa da rundunar nan ta sala kawai sai raba ta uku. Ya ce Khalid ibn Walid ya zana masa bi ta nan, ka bi ta can, ka bi ta can, ka shigo ta kada isaniya ka zo gindin Ka'aba. Sai ya ce Az-Zubair ibn al-Awwami shi kuma ga ta yana zaka bi ka tafi ka da sai ka je mu Allah inda kawarin na Khadija yake, ka kafa mun tuta, ka kafa mun rumfa a gurin. Abu Ubaidata ibn al-Jarrah dukkanin sadaukan ce kai kuma wanda suke ɗauke da kaya da masu tafiya a ƙasa ka jagora mu haɗa Ka'aba. Shikenan Khalid kawai tafi. Ba shi wani yan hayaki sun tare annabi sai da ya tsara so da ƙwarewa ya san za a samu haka, ya ce su bi ta nan, sai su Khalid ya bi ta nan da rundunarsa ana bi. Wannan daga Banu Dinar daman kullun ya ɗauko takobi da makami igwaji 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 a gida, ya ce da matarsa a nan zan kawo miki mindi zai miki wanke-wanke ya dinga miki shara, amma yana nufin Annabi alaihi salam ko ɗaya daga sahabban sa. Haba, Khalid yana bi ta gurin da suka shiga gurin kawai yanda ya ga sadaukai suna yi dukan kawai da saran ya firgita su. To wannan zai koma ƙauyensa a guje daga Badun Dinar, yana shiga gida cake da matarsa, je ki rufe ƙofa, ni ba zan iya ba, rufe daina magana kar a jiwo muryarki. Ta ce inda kin ga abin da na gani da ba za ki zarge ni ba. Ya ce domin da na dinga jin la asma'u illa gamgama, sai na ɗauka zakoki ne kawai suka kewaye ni, kowanne gunjinsa irin na zaki ne, kuma saran da suke yi kai ka ce ra'adi ce take fita, pap pap pap, suka ji saran masu ƙarfi masu ƙashi ɗaya. Haba, sai ce farra Safwanu wa farra Ikrama, ya na ga Safwanu ya falle a guje, dundune suna taɓa ƙeyarsa. Sai na ga abu shi ma Ikrama haka tuni su bi gida ce dabe ƙofa daina magana. To aka yi wa Safwanu wannan, Safwanu suka gudu, Annabi sai an gan shi a kashe shi, sai tafi Maliya a guje. Sai Wahab ya ce Rasulullah ana nema masa afuwa, sai ce na masa, sai ce ya fi firgita, in na faɗa ba zai yadda ba. Sai Annabi ya kwance rawaninsa ya ce in nuna masa. To da aka nuna masa sai ya dawo ya zo gaban Annabi sama bai miyar sana ba, an fi ƙarfinsa bayan da zai, amma zuciya tana nan a tsaye da ƙin Annabi alaihi salam. Sai da aka tafi yaƙin Ɗa'ifa, da aka tafi yaƙi aka ce ga Banu Hawazin da Saƙif sun haɗa ƙarfi guri ɗaya, za su zo su murƙushe Annabi alaihi a gindin Ka'aba. To akwai hazmu da zarumta da kuma ɗaukan mataki, yana jin haka a sai ko sai fita da wannan da mutum 10,000, sai kuma mutum 2,000 da suka musulunta ranar fitowar Makka, sai waɗanda ku suka ɓaɓɓoye irin su Safwanin shi suka shiga ayari. Annabi alaihi salam ya je, da aka yi wannan yaƙin aka gama, aka murƙushe mutanen, to an samu ganima da yawa.
An ce raƙumi kaɗai an sami sun kai guda 25,000. Tsakanin tinkiya da akwai an samu 145,000. To sai ya baro can ya taho, sai zo Ji'irrana. Ya zo Ji'irrana ta a nan isauka alaihi salam. To a nan ya rabu, aka tara su, sai ga Safwanin yana ta kallon raƙuma jajaye iri-iri, yana sha'awa. Sai ce laƙar a ɗani ho abu gadul khalqi ilayya, a duk halittar Allah shi na fuki. Fa ma za la yudini, bai gushe ban tambayan sa ne, ya ce Safwani na ga kana kallo kana so ne, sai ce kirgi 100. Sai ya ɗiba, yana zuwa ya ɗan kare su, yana dace a ƙara ɗiban 100 mana. Fa ma za la yudini habbal khalqi ilayya, yana bani sai da ya zama mafi soyayyar bayan Allah a zuciyata.
Hatta sara
Ya ba shi 100, yana zuwa sai sake ci kaura 100, yana ba shi 300, sai ce na fi son sa kuma akan komai, da abin da na kulle kuma ya tafi, ya zama ya kyautata musuluncinsa.
Wa qawluhu fihi bi'sa ibn al-ashirati.
Sai da faɗarsa da ya ce bisa ibn al-ashirati, dan muni dan dangi ya munana.
Huwa ghayr
Gibacin ba giba bace, ba yi da shi ba ne.
Bal huwa ta'rifu ma alimahu minhu.
Ya ce ta'arifi ne, sanarwa ce na abin da ya sani daga gare shi, liman lam ya alam, Ga wanda bai sani ba.
Lam ya'lam.
An sanar da wanda bai sani bai san wannan waye.
Wa yuhtara
Li haraza haluhu wa ya tarza minhu, domin ya tsauci daga halinsa kuma ya zama ya tsaru ga buran sharinsa, ba zai bari ya cutatar da shi ba. Wala yusaqu bi janibihi kullu siqa, ba kuma za a amince ɓangaren sa ba, hakikanin amince zai ko me za a yi da shi, ɗarɗar za a yi da shi.
Kullu siqatin.
Eh, ku dukkan amincewa.
La siyama kana muda'an.
Wata bu'an, musamman ma shi Uyainatu muda'an, abin yi wa biya ne, sayyidun fi qaumihi, matubu'an yana da mubiya. In ya shigo aka ƙyale shi ba a faɗa mutane bisa akul ashirata ba, sai a ruɗu da shi. Saboda haka ya sanar, ba giba ba ce, ta'arifi ne, sanarwa.
Wa mislu hadha idza kana li daruratin daf'i madarrati lam yakun bi
Kwatankwacin wannan in ya zama dan larura wa dab'i madarra, da kuma kaucewa ko kuma kare wata cutatarwa, lam yakun bi giba, ba giba ba ce. Dama in kusan guri huɗu ne a shari'a ta yadda. Akwai tazallum. In akwai tazallumu, zalunta ka aka yi, to za ka iya faɗa duk abin da aka yi maka. Lahibullahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Za ka iya kai wa alƙali ka lissafa duk abin da yi maka, tazallum ne wannan. Sannan ta'arifi shi ma halak ne. Ta'arifi idan an zo a ce wane ake nema, ina neman wane, to ashe suna da yawa, sai ka ce wane na mai ido da, to ba ka yi da shi ba. In baka faɗa ba, ba za a gane ba. Ko kuma wannan na wannan ya saka riga ɗaya sai ya wata da ita bai cire ba, to wannan ta'arifi ne, ba komai. Sai hazar, tsawa, wato wato faɗakar da ɗan uwa, kaga yana nema ya wata hudda da shi, ko zai ɗau yarsa ya bashi, shi kuma ya auri sakini. Da ya aura zawaki ne, kwana biyu kawai tun da ya mai da ita ba zaura sai ya sake ta. Da ya lallaɓa ce wannan mai auri sakin ai haka yake, to sai ka faɗa masa. Ko kuma in kuɗi suka shiga hannunsa zai lallaɓi mutum, in suka shiga hannunsa ya zama rijiya gaba dubu, ya sata mai wahala ce, to sai a ce masa wannan fa rijiya gaba dubu ne, to sai ya faɗaka. Suna nan fuskoki ne kamar guda shida a shari'a, har waƙe su suka yi ma malamai yanda ake ganin cewa an yi wannan ba giba ba ce. To haka kuma wanda zai tsawatar in akwai wani babba wanda in ya ji ɓanna zai hana, to sai a zo a ce masa wane fa yana kaza, yana kaza, yana kaza, domin in ya ji zai kashe wannan ɓannar. Shi ma faɗar ba yi da shi ba ne. Amma duk da haka malaman tauhid hadisi sai da suka ce fa sai kai hattara. Duk da shari'a ta baka dama ka yi, to Allah na kallon zuciyarka, in akwai wani ɗan gwamawa da ka yi na annamimanci, Na ka ci zarafinsa, Allah yana gani, maimakon ya baka ladan wancan sai kama ka da laifin cutatarwa. Shi sa ake hattara da wannan. Harka da Allah akwai tsoro. Kwarai kuwa, yasa Shehu Usman yake cewa idan mutum aka zalunce shi, ko da zai mummuna addu'a ya hankali. Idan ya addu'ar ya Allah ya san in ta haura zaluncin da aka yi masa, to sai kuma ciko ya biyo shi, Allah ko zai bar shi ba, ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa rayuwa afuwa ita ce tafi. Shi yasa ga wannan abin da Annabi alaihi su Safwan, ai shine ya zama duk tarihin duniya ba taba mutum irinsa ba. Salama. Akwai masu sarakuna suna kyauta, suna ba da kuɗi, suna duk abin alheri, amma afuwa inda makadara ba a samun irin wannan. Shekara 21 Maka suka yi suna cutatar da shi alaihi salam, amma da ya samu nasara, maimakon dukkanin su ya azabtar da su, sai ce duk izabu antum wa dalaka, tana yafe muku, ya musu afuwa. A lokacin zai iya komai. To abin da ya sa kuma yanke wannan hukuncin kisa dan a gane wannan afuwar ba rauni ba ne. Zai iya zabge su, duk wanda yake garin makarin zai sa sarauyansa, ba abin da za a yi. Amma sai ya ƙyale su. Wayannan kuma da suka ya ce a karkashe su, su kuma da aka dinga zuwa ana neman afuwa, shi ma ikir mata dan Abi Jahl din shi ma gudu iyayi ke zai shiga sahara ya ɗau ƙaramin yaro ya riƙe, sai sun bushe sun kame. To tausayi sai ana ce a ce ya dawo, saboda shi din kai ya mutu a sahara, kuma da kada yaron ma ya mutu. Akwai wanda ya jeho Nana Zainab, babbar yar Annabi alaihi salam, ya jeho ta da mashi lokacin za a yi hijira da ita, tana da juna biyu, sai da ta bari. To shi ma yana cikin wanda za a yi. To kafin wani izo a zo da shi gaba annabi, sai na Ali na ganin sa ta datsa kansa kawai tauri kafin ma a nema musu afuwa. Shi wannan yayi cin mutunci, kashe shi. Sannan
بل كان جائز.
Wace wannan ya zama ja'izi ne.
بل واجب.
Wani gurin yana zama wajibi fiye badal ahayani, a wani lokacin a yi bayanin halin da mutum yake cikin wajibi ne, wani gurin ba ja'izi ba ne, so dan ba a yi ba wani zai cutu.
كعادات المحدث.
Ka adatul muhaddisi na fi tajrihin ruwat, kamar al'adar malaman hadisi wajen tajrihin ruwat, wanda suka rawaito hadisi tun yana da wani lahani, yana rawaito hadisi sai ce wane yana da illa kaza, shikenan. To ba za a ruwayarsa ba za ta zama ingantacciya ba, ko a soke shi a wata ɗabi'a da yake yi, ko a soke shi a cikin sha'anin addini yana da rauni a guri kaza, ko yana kaza, ko yana kaza, ko yana kaza. To nan tajrihi ne na ruwat. Shi ne wanda malamai suke faɗa a yanzu, in za a soki mutum a adalarsa, in aka ce yana tuƙa mota a guje sama da yadda hukuma ta yanke a yi gudu overspeed, to adalarsa ta faɗi ko a yau. In kuma za su yi rigima da mai ɗakinsa, ta faɗa ya faɗa, maƙota suna ji, shi ma adalarsa ta faɗi. Adali ba zai wannan ba. To su masu ilimin hadisi suna tajrihi, ba sa rufawa. Wane yana da lahani kaza, saboda kare mutuncin Annabi alaihi da saƙon da yake ɗauke da shi, ba za a bari mai lahani ya ɗauko rufa-rufa ya shigo da ita ba. Wal muzakki na fi shuhudi, da kuma muzakki sirri. Akwai muzakki sirri, su ma haka suke. Ka'ida ce a shari'a. Duk kotuna zaka suna da muzakki sirri. Kotun shari'a, muzakki sirri shine wanda idan an zo ana shari'a za a ce a zo da shaidu, mutum ya ce ya kawo shaida wane da wane. To in ya faɗi shaidun, shi kuma alƙali zai koma wajen muzakki sirri ya ce an kawo wane da wane za su ba da shaida, me za ka ce? Ba a fili zai gaya alƙali yana da lahani kaza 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 kaza, shaida za ta yi tsarka ne, shi bai karɓi shaidar sa ba. Shine muzakki sirri. Shi ma duk abin da zai yi ba yi da mutum ba ne, domin in babu irin su adalci ba zai tsaya ba. Shari'a ba ta tsaya sai da shaidu, shaidun kuma ingantattu. To shi kenan suka ba da shaida, shari'a ta ga musu, shi kenan. To shi ma wanda ya wannan ba yi da mutane ba ne.
وإن قيل فما معنى المدل الوارد في حديث بريرة من قوله صلى الله عليه وسلم عائشة؟
To sai mu sha sabaki ta. Ya ce fa in kila, in aka ce fa ma ma'anar mu'udilil waridi, me ma'anar mai rikitarwa mai zuwa fi hadisi Barira, hadisin Barira akwai mu'udil, abu mai rikitarwa, min qaulihi li Aishata, fadar Annabi alaihi salamu ga Nana Aisha radiyallahu anha.
وقد أخبرته أن
Mawali Barirata abau bai'aha.
أبوا يبيعها.
An abau bai'aha ila an yakuna lahumul wala'u.
الولاء.
Ta ga Annabi alaihi ta ce wato mujibintar lamarin Barira baiwa ne, iyayen gijinta sun ki sai da ita, sai dai in an sai da ita ko na yanta ta, wala'in yana hannunsu.
وقال لها صلى الله عليه وسلم: اشتري.
Ishtariha wa ishtari lahumul wala.
الولاء.
Ki siya amma ki sharɗanta musu wala'in, shikenan.
ففعلت.
Fa fa'alat, sai ta yi haka, sai suka sayar mata.
ثم
Kama khadiban, bayan an ciniki ya tabbata, sai Annabi ya miƙe ya hau minbari, sai ya huɗu ba.
فقال: ما بال أقوام
Sai ya ce: Me ya samu mutane ne ya sharuɗuna shuruɗan, suna sharɗanta sharaɗi, laysat fi kitabillah, ba a cikin littafin Allah yake ba.
شروطا كل شرط ليس في كتاب الله
Fa huwa batilun, dukkan sharaɗin da baya cikin littafin Allah banna, wato babu shi, null and void, babu shi.
والنبي صلى الله عليه
To kaga shine mu'udil din ai. To dole alƙali ya fidda mu in kama faɗa garari. Nabi sallallahu alaihi wasallam kad amarha bi shar'i lahum.
بالشرط.
Adam ya tsana da wancan la umarce ta da sharaɗi gare su.
وعليه باء.
Kuma akan wannan sharaɗin suka sai da baiwar.
ولولاه
Wallahu alamu lama ba'uha min Aisha.
من عائشة.
Sai alƙali ce ba don wannan sharaɗin ba, Allah dai shine ya sani, da ba su sayar da na Aisha wannan baiwar ba.
كما لم يبيعوها
Qablu, kuma da ba sai da ita ba da, hatta sharaɗu Alaiha, har sai da suka shar'anta mata wannan.
شرطوا ذلك عليها. ثم أبدله
Sallallahu alaihi wasallam.
وهو قد حرم
Ramal gisha wal khadi'ata. Annabi tsira da mace Allah ba an yi cinikin sai wannan hudubar, alhali Annabi alaihi ya hana algush kuma ya hana yaudara.
فاعلم أكرمك الله
Ka sani, Allah ya girmama ka,
أن النبي صلى الله عليه وسلم منزه عما يقع
fi bali jahili min haza. Manzala mai tsira da mace tsarkakakke ne akan abin da zai afku a zuciyar jahili daga wannan ya ɗauka Annabi alaihi yaudara i, sai da ya sa Aisha ta ce na yadda da wannan sharaɗin cewa in an yi siya ɗin wala'in yana gurinku, sai bayan sun gama cinikin ya afku kuma sai Annabi sai zai soke wannan.
ولتنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك ما قد أنكر قوم هذه الزيادة.
Yawa, ya ce wali tanzihin Nabi sallam an zalika ma qad ankara qaumun hazihi ziyada. So tsarkake Annabi alaihi daga wannan, sai su malaman hadisi suka yi inkarin wannan ƙarin, shine qauluhu ishtaradi lahumul wala, ce ba suka ce wannan babu shi.
إذ ليس في
Aksar durqil hadisi, a mafi yawan tafarkun hadisin ba wannan.
وما أثباتها.
To sai ya sake da ya ce to a kaddara abin ya tabbata, fala itirada biha, babu itiradi akan wannan.
إذ يقع
Lahum, domin kalmar lahum tana aukuwa a larabci bi ma'ana alaihim, ko na larabci zai koma lahum din ma'anata alaihim. Sai kawo dalili ce qala Allah ta'ala ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar.
لعنة.
Kaga alaihimul la'anatu ne wa alaihim, sai ce lahumul la'anatu wa lahum su'ud, lahum din ma'anata ala, wa in asa'atum sai ce falaha, me kwan fa alaiha.
فلها.
Yawwa, ya ce akan wannan shine istirdi alaihimul wala alaihi, kiranta musu sai wala'i naki ne, lahum ɗin nan alaihim ne.
ويكون قيام النبي صلى الله عليه وسلم وعظه لما سلف لهم.
Min shar'i wala'i li anfusihim qabla zalika.
لأنفسهم.
Tsayuwar Annabi alaihi da wa'azin da i domin abin da ya gabata gare su Na shar'ir wala'i li anfusihim qabla zalika, kafin wannan.
Wa wajhu sani.
Fuska ta biyu kuma.
Anna qawluhu sallallahu alaihi wasallam istari lahum.
Ishtari lahum wala laysa alama anal amri.
Ala ma'anar amr.
Eh, ba umarni ba ne.
To lakin alama
ma'anar taswiyati wal ilami.
Ilami.
Wato abu sa daidaituwa ne, ki shar'anta musu ko kake shar'anta, duk ɗaya ne.
To bi anna shartahu lahum
La yanfa'uhum, sanar da cewa sharaɗinsu ga wannan la yanfa'uhum, ba zai musu amfani ba.
Ba'da
yanin nabi sallallahu alaihi wasallama lahum qablu.
Qablu.
Yawwa, bayan bayanin da annabi alaihi tun kafin wannan lokacin sun san hukuncin shari'a. Annal wala liman ataqa, dama annabi ya gama zancen wannan, sun san da wannan suka faɗi wannan.
Faka annahu qala istari.
Ishtaridi aw la tashtaridi, ko ki shar'anta ko kake shar'anta, fa innahu la shar'un ghairu nafi, sharadin ba shi da amfani. Wa ila hadha zahaba Dawudi wa ghairuhu, da Dawudi da waninsa akan haka suka tafi.
Wa tawbihun nabi sallallahu alaihi wasallam lahum.
Wato wadaran da annabi alaihi ya musu wata ƙari'un da ƙwanƙwasarsu da i a san abu sa wannan
ala zalika yadullu ala ilmihim bihi qabla.
Abul haza ya nuna cewa suna da ilimi akan wannan kafin lokacin da abin da ya afku, shi yasa ya ƙyale suna sai tunasar da su wancan, shi ya soke duk abin da suka yi, sun san shari'a ba kan haka take ba. Lahumul wala'a, faɗarsa da anarsa da ce ki shar'anta musu wala'i.
Ai azhiri lahum
hukumahu, ki bayyana musu hukuncinsa.
Wa bayyini indahum
sunnatahu, kuma ki bayyana musu a yanayin shine sunnar annabi akan wankanin alayhi salam.
Wala'a innama huwa
liman ataka, cewa shi wala'i wato jibintar lamarin bawa da wanda ya yanta shi ne.
Summa ba'da hadha
qama huwa mubayyinan zalika. To bayan wannan sannan annabi alaihi miƙe ya bayyana haka, wa muwabbihan, mai kuma wato wadarantarwa, mukhalafati ma taqaddama minhu fihi, ya da saba wa abin da ya gabata da gare shi a cikin wannan hukuncin na alwala'u liman ataka, shine ya wannan. Alhamdulillah. Kullu qawli.